Ba zan bar shi ba, kashi na 13. Kan ƙoƙarinta ne wani malami yake mutuwar santa, saboda kaf makarantar ba wadda ya san matar aure ce, hatta cikin ƙawayenta kuwa. Idan ta je school zai aika a kira ta, bata zuwa. Babu yadda bai yi ba ya samu ta kula shi ko da sau ɗaya ne, amma ta ƙi. Ranar wata Alhamis ya yi aiki har ya gaji, ta ƙi zuwa, dole ya je da kanshi har class ya samu tana assignment. Ya je kan kujerar da take ya ɗora hannunsa a kai haɗi da rusunawa yana mata magana cikin yanayi kamar wadda ke duba mata assignment ɗin. Ita kuwa kamar ba da ita yake zance ba, saboda dama tsanarsa da ke cikin ranta tun farko. Dama kuwa kowa ya san shi a makarantar ɗan iska ne kuma mugu na ƙarshe. Da ya ga ta ƙi kula shi ne ya karɓi assignment ɗin da take yi. Ta tashi a fusace cikin ɗaga murya ta ce, "Ka gani fa ba irin waɗannan 'yan matan ba ne, don haka ka daina bibiyar rayuwata. Na gaji, na gaji." Maganar ta ne ta tunzura shi sosai, musamman da ya ga student hankalinsu ya dawo kansu. Nan ya sa ta kneel down, ya samo bulalar dorina zai zabga mata, sai da ya dake ta yadda ya ji ya huce dan kanshi ya bar ta. Kuka take, 'yan class na bata haƙuri. A hakan ne aka buga tashi wacce har aka zo ɗaukar su suka je gida. Kuka take, ta je ɗaki a guje za ta faɗa kan gado, sai ji kawai ta yi an fisgo ta. Lokacin da man ya ja ta zuwa jikin shi kenan ya dube ta. Ta so ƙwatar kanta amma ta kasa saboda riƙon da ya mata. Dole ta faɗo ƙirjinsa ta fashe masa da sabon kuka. A hankali ya kai hannunsa ya jaye hannuwanta da ta sa a ƙirjinsu wadda ya shiga tsakaninsu. Ya dube ta baki ɗaya ya shigar da ita ƙirjinsa yana tambayar ta abin da aka mata. Saurin ture shi ta yi daga jikinta ta nufi banɗaki da gudu. Farko kenan daga cikin littafinmu mai taken Ba zan bar shi ba, wadda ya samu rubutowa daga Bilin Gero. Yayin da ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi nake cewa a yi sauraro lafiya. Mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza cikin littafin Ba zan bar shi ba. Tana kammala faɗar hakan ta shige ta rufe ƙofar ta, ta zauna tare da zamewa jikin ƙofa, ta haɗa kai da gwiwa ta ci gaba da kukanta. Muhammad ya juya zai fice daga ɗakin. Mami ne ta shigo riƙe da hijabin school ɗinta da school bag ɗinta da takalmi da safa, ta jefar da su kan sofa, ta riƙo hannunsa tare da kallon fuskansa, sannan ta ce, "Yaya, anti ta gaya maka me take ma kuka ne?" Ya ce, "Bata gaya min ba, kin san me take wa kukan ne?" "Ni ma ban sani ba, kawai dai na ganta tana kuka ne." Bai ce komai bai ja hannunta suka sauka ƙasa. Ya kira kuku ya kawo abinci plate biyu, ya karɓi ɗaya ya ba wa mami, ya tashi da ɗayan ya nufi ɗakin Rayyana. Yana shiga ɗakin ya ga giftawarta ta koma banɗaki, ya ajiye abincin ya bi bayanta. Yana tsaye ta cire hijabinta da riganta, ta kai hannu za ta cire vest ɗin ne ta hango shi ta miro kawai ta sa ihu haɗi da kare ƙirjinta, ta duka ƙasa tana faɗin, "Ka fita don Allah." Bai fita ba sai ƙara bin bayanta da kallo yake yadda bayanta yake ɗauke da shatin bulala. Rai a ɓace ta da ita tsaye ya juyo da ita yana kallon fuskanta tare da cewar, "Wani ɗan iskan malami ne da keke haka?" Shaye da toka ta sake juya masa baya ta ce, "To ni na ce ka fita, zan zo waje na maka bayani." Fisgo ta yi cikin wani irin ɓacin rai ya juyo da ita ya ce, "Ba na son iskanci da renin banza, ki gaya mini wane ne ya dake ki haka na ce ko kuma iskancin da kike min a gida ne yasa su ma kika je kika yi wa malaman naki ko? To lallai za ki daina boko in dai haka ne tunda ba kya ji." Saurin kallon shi ta rai a ɓace, bakinta cikin wani irin yanayi na muryar kuka ta ce, "Ba haka ba ne, takura mini yake a kullum, wai sai na bi shi ofishinsa." "What? Ki bi shi ofishinsa? A wani dalili?" "Ni ma ban sani ba, kullum haka yake aikowa na je ofis ɗinsa, ni kuma bana zuwa. Shine yau ya zo har ajinmu ya same ni yana gaya min maganganu, wai shi so na yake. Shine na masa tsawa na ce fita daga harkata, ni ba irin waɗannan 'yan matan ba ne. Shine kawai samu bulala kama duka na." Cikin mugun ɓacin rai ya damƙo kafaɗunta yake ƙare mata kallo tare da cewa, "Kin ga, ba na son ƙarya fa. Menene abin so a tattare da ke da har zai ce yana son ki, zai nace miki? Kawai dai kin masa iskanci ne kamar yadda kike min ko?" Ta ce, "Wallahi gobe ma ka je ka tambayi yan class ɗin mu ka baki ɗaya ka ji." Ya nuna ta da yatsa sai ya ce, "Sannan idan na samu laifinki ne kuma fa, ka cire ni daga bokon baki ɗaya." Ce, "Yayi kyau, Allah ya kai mu gobe." Nan ya tafi. Awa ɗaya zai tashi sama, wai yana tafiya tamkar zai tashi sama. Ita kuma ta rufe banɗakin domin watsa ruwa, inda ta fito ta yi sallan azahar. Washe gari ya kama Friday, tun da safe ya zo ɗakin Rayana da ya ce, Mami kaɗai za ki shirya domin ke ba za ki samu zuwa ba. Kuka ta yi masa tare da cewar, me yasa? Ya ce, sai na gama binciken da zan yi tukunna. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, to shikenan, ba damuwa. Har zai fice jiyo ce, yaya sunan malamin da ya dake ki? Malam a shakata. Ba na sa rai ne fa. Sunansa na ƙwarai zaki gaya min. Ni ma ban san sunansa na ƙwarai ba, da haka ake kiran shi. Tsaki kawai yayi tare da fita daga ɗakin yana faɗin zai shakata asal ko dan uban shi. Ƙarfe 4:05 na yammaci, Rayyana na zaune bayan idar da sallah, wacce tun 12 da mami ta dawo daga school take jiran shigowar man, amma ta ji shi shiru. Ta ji shiru, sai roƙon Allah take kar malam ya lauye ta, ya lauye mata bokonta ko kuma ta samu matsala. Tana cikin hakan ne sai ga man ya faɗo ɗaki, ya je kan gado ya zauna, ya sa ta a gaba yana kallon ta. Can ya girgiza kai ya ce, ki raina ni ko? A rikice ta ce, me ya ce maka? Wallahi ko ma me ya gaya maka ƙarya ne. Kin ga ke mini shiru dan ubanki, ashe ba kya saka niƙabin ki, cirewa kike idan kika je makaranta? A dubirbirce ta ce, ni kuma? Ya ce, akwai wata ne ban da ke? To bara ki ji, babu ke babu bokon nan wallahi. Ba inna ba, ke ko abba ne zaki kai ƙara ta gunsu ba za ki yi nasara ba, kuma ki gwada ki gani. Shege kafasa. Ya tashi ya fice da hanzari. Ta tashi ta sha gaban shi, bai ƙarasa ficewa ba. Cikin maraicewa ta ce, don girman Allah kai haƙuri, ba zan ƙara ba. Tsaki ya ja haɗi da ƙoƙarin ture ta zai wuce, sai da ya kai bakin ƙofa ya murɗa, zai murɗa handle ɗin ƙofan, ta sha gaban shi haɗi da riƙe handle ɗin ita ma ta ce, don Allah kar ka fita, ka taimaka ka saurare ni, zan maka bayani. Wani bayani zaki min bayan kin je kina tallan fiskar ki kuma kin samu an yaba? To me abin damuwa kuma? Ta ce, ba haka nake nufi ba wallahi, yan makaranta ne suka takura ni akan da maganansu da surutu, shine na cire. Good idea, to sun kyauta kuma kin kyauta wa kanki. Oya, ki bani hanya na wuce. Dan Allah ka taimaka, ka yi haƙuri, ka bar ni na ci gaba da boko na. Ki je su da suka saka ki daina sa niqab ɗin nan su mai da ke makarantar. Very stupid. Nan ya maida ta gefe, ya murɗa handle ɗin ya fita. Ta sa hannunta duka biyu ta riƙo shi tana roƙonsa ya haƙuri. Fisge kafansa ya ɗaga hannu tamkar zai mare ta, ta yi saurin sake ƙafafunsa tana kare fuskanta cike da tsoro haɗi da fashewa da kuka tana ba shi haƙuri. Bai saurare ta ba, sai kawai ture ta da ya fice abinsa ya barta. Haka Rayyana ta kasance cikin weekend ɗinta da damuwa ganin ɓacin ranta na rashin zuwa school. Mami ce kaɗai ake kai ta, haka zalika lesson ɗin ma an daina. Yana kammala wa mami zai juya ya tafiyarsa. Ranar Lahadi ƙarfe 4 tana jin mai lesson nan ya zo, ta shirya ta je ta zauna tana gama har ya gama wa mami ta taso ya kwashe kayan sai ce, ki yi haƙuri madam, mai gidan ya ce ƙaramar yarinyar nan kawai za a ci gaba da koyarwa. Gyaɗa masa kai kawai ta yi tana ƙoƙarin danne kukan da ke zuwa mata, ta ce, babu damuwa, na gode. Za ta haura sama ne ta hango man yana tahowa yana magana a waya. Wurinsa ta ƙarisa ta yi ƙasa da kanta. Bayan ya gama waya ne ce, lafiya kika zo kika tsaya min a kai? Hawayen da take ƙoƙari riƙewa ne suka zubo mata. Tana kallonsa ta ce, don Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka bar ni na ci gaba da karatuna, ka ji? Kallonta kawai yake ya ce, to na ji, amma ki je ki gyara min ɗakina. Da sauri ta kalle shi tare da cewar, ku tabɗe, bare yiwu ba, Allah ya sauwaƙe, ba zan sake gyara ma ɗaki ba. Kallon ta da kyau ce, me kike nufi kenan? Idan har dai akan wannan abin ne kike tunani, ki cire shi a ranki. Sanin kanki ne kaddara sai a wannan ranar ma ta afka mini, kuma ina roƙon Allah da kar ya ƙara haɗa ni da irin wannan kaddara a rayuwata. Cikin ɓacin rai wadda ke haɗe da muryar kuka ta ce, dole zaka ce kaddara mana tunda ka gama cutar da ni, mugu kawai. Ba zan ƙara zuwa ɗakinka ba, kuma ka sani ba zan bar ka ba wallahi. Take ta fashe da kuka ta yi ɗaki da gudu ta bar shi tsaye cike da mamakin renin wayon da ya shiga tsakaninsu wadda yake ta ƙaruwa, ba za ta bar shi ba. Ji yayi kawai Malika ta rungume shi, wadda hakan ya haɗa shi ya hana shi tunani ta baya tare da faɗin, man, albishirinka. Ya kalle ta inda ta sake raɗa mai magana a kunne wanda ta sa shi ya kasance cikin tsananin farin ciki. Kai tsaye ya tallafo ta ya shafo cikin ta ya ce, da gaske kike Malika, kina da ciki? Ta ce, wallahi kuwa my man, mu je ka duba mana ko a gwaji ne ka yi. Nan ya ja hannunta da farin ciki suka tafi ɗakin shi. Bayan sallar isha ne ta gama sallah ɗauke da hawaye a fuskanta, tana tunanin hanyar da ya kamata ta samu domin ci gaba da yin bokonta, ko dai kawai ta haƙura ne.
Ko da kuskure ba ta so ta sake zuwa ɗakin Man, bare har ya kai ga yin galaba na sake cutar da ita. Tana cikin hakan ne ta ji ƙaran buɗe gate. Ta tashi a hankali ta ɗaga labulen windo, ta hango motar shi sai ta fice. Ta sake labule tana tunanin hanyar da za ta bi ta koma school. In ta gyara mai ɗaki shine kawai, to gwanda kawai ta je da sauri ta gyara mai kafin ya dawo. Ta kalli Mami da ke kallon Tom and Jerry, ta ce, "Mami, mu je ki raka ni ɗakin yayanki, sai kuma ki kunna kallon ki a can, kin ji?" Babu musu ta tashi suka tafi ɗakin Rayyana ta ci gaba da gyara. Ta gyara ko ina, komai tsaf tsaf. Mintin da ba su fi 30 ba ta gama gyara har ban ɗakin ɗin. Gabanta bai daina bugun uku uku ba. Bayan gamawa ne ta ja Mami suka koma ɗaki. Awa ɗaya da komawarsu kawai sai ta ji ƙaran buɗe gate. Ta tashi ta duba, ta ga motar Man, sai ta kunno kai. Bayan faka motar ne direba ya buɗe musu, suka fito ɗaya bayan ɗaya. Malika sun taho ne da fara'a a fuskansu, shi ma haka, yana riƙe da hannunta suka shigo gida, yayin da direba ya biyo su da kaya niki-niki. Rayyana ta sake labulen ta koma ta zauna. 11 na dare ba ta yi bacci ba, tana jiran Man ko zai shigo domin ya ga gyaran da ta masa, amma shiru kamar shirwa ta cinye ɗan tsako. Ga shi dai bacci take ji, amma ta san ko ta kwanta ba za ta iya ba idan ba ta ji cewar zai bar ta ta koma school ba. Har 12 bai zo ba, ga ta dai a kwance, bacci ya ki ɗaukar ta, sai juyi take. Ta kalli gefen da Mami take, wadda tuni ta yi bacci abinta. Tashi ta yi ta zauna haɗe da tunani. Can ta haɗa kai da gwiwa sai ta ji ya buɗe ƙofa. Da sauri ta ɗago kanta inda hawaye suke kan sulalowa a hankali a kumatunta. Man ne ya shigo ya tsaya a bakin ƙofa yana kallon ta. Sau ɗaya ta kalle shi kawai ta kau da kanta gefe guda ta share hawayen da suka zubo mata. Ƙarisowa ya cikin ɗakin, ya je kan gefen durowa da ke kusa da Rayyana ya zauna, ya kalle ta ba yabo ba fallasa ya ce, "Lafiyar ke kike kuka a daren nan?" Ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ka ce idan na gyara ma ɗaki za ka bar ni na koma school ko?" Ce, "Yaushe na yi da ke haka?" Tamkar za ta yi kuka ta ce, "Ɗazu fa kamar haka ka nuna mini." "A tunaninki kenan, amma ni ba haka ba ne a gare ni." Ya faɗi haka tare da kallon fuskanta, sai ya ga take hawaye sun ci gaba da zubowa. Nan ya ji ta burge shi sosai saboda yadda take son karatu. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "To shikenan, ki bar kuka, zan bar ki ki koma, amma da sharaɗi." Da sauri ta kalle shi ta ce, "Sharaɗin menene?" "Duk ranar da kika bari wani malami ya sake faɗawa a san ki ko, to babu ke babu makarantar boko baki ɗaya har abada, tunda ba kuɗin banza nake da shi da zan kai ki karatu ki kama soyayya ba. Idan kuma kin amince soyayya zaki yi, to kin hutar da ni, sai na hutar da kuɗina, sai in sallame ki ki koma gidan in nake ci gaba da yi, kin ji ko?" Rayana ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Na ji kuma na amince, zan kiyaye. Idan kika kasa kiyayewa ma kanki kika yi wa. Babu damuwa, na gode." Ya tashi ya fita. Ta yi hamdala ga Ubangiji ta kashe wutan ɗaki ta kwanta. Washe gari kuwa ta je school. Tana isa school, wata ƙawarta da suke shiri sosai ta tarbe ta, take ce mata, "Bari kawai Rayanat, yayankin nan ya burge ni sosai wallahi. Lokacin da ya zo kuwa ba ya burge ni, ya sa an kori malam a shakata daga makarantar nan, yanzu mun huta da muguntar shi." Ta ce, "Koransa ma ya sa aka yi? Bai gaya miki ba ne?" Ta ce, "Ke dai ki bari, na so a ce ranar Friday ɗin nan kin zo makarantar nan. Ba ƙaramin yaƙi aka tayar a makarantar nan ba, domin 'yan sanda ya zo da su da yawa, ya kira wasu yana so a tafi da shi a kai shi har cell. Da ƙyar principal da malamai suka shawo kan yayanki cewar ya yi haƙuri kar ya sa a kama shi. Dama sun shirya za a masa transfer zuwa makarantar maza, sun gama maganan komai, tafiyan shi ne kawai ake jira saboda halayyar shi marasa kyau da ake faɗa ta shazi." Rayana ta kalli ƙawanta ta ce, "To shikenan, a bakin waye ji cewa bana sa niƙabi kuma?" Ta ce, "Gaskiya ban sani ba, kawai dai mun ji hayaniyar faɗan su ne." Ƙawarta ta ce, "Amma dai yayankin nan yana da aure ko?" Ta ce, "Eh, yana da aure kai, amma kuma ko ma wace ce matarsa ta yi sa'ar miji, kuma kin yi sa'ar yaya ke kuma." Tayo baki kawai ta yi ta jawo littafinta ta ci gaba da dubawa, saboda haka take dama ko ba malami ba za ta zauna ta yi ta surutu a aji ba, sai dai ta jawo littattafanta ta yi karatu. Ƙarfe 5 na yammaci Rayana da Mami suka dawo daga school. Malika da Muhammad suka tarar a zaune a falo, inda Malika na zubawa Man shagwaɓa, shi ko sai biye mata yake ji, inda take kukan wani yunwa take ji, ba za ta iya cin abincin kuku ba saboda wari yake mata yanzu. Ganin Rayyana ta shigo ne ce, "Yawa Man, my man, ka sa wannan abar ta ci gaba da min girki, wataƙila zan iya cin nata." Rayyana tana jin su ta ce, "Wannan ai saɓo ne ma kuwa." Bata kula su ba ta yi ficewarta. Shi kuwa kamar menene.
Tare ma suka shige ɗaki da Rayana ta kalle ta tana ƙoƙarin ajiye school bag ɗinta. Ya ce, "Ki sauri ki cire uniform ɗinki ki je ki ɗaura wa Malika abinci." Taɓe baki ta ce, "Wannan ai saɓo ne. Idan ba za ta iya ɗora wa kanta abinci ba ta zauna da yunwa, ni ba zan iya ba. Ba na son rainin nan naki fa, na gaya miki, maza ki cire uniform ki je ki mata girki." "To wai ta ya za a aikace in ɗora ma wata ƙatuwar banza girki ne? Wannan wani irin rashin imani da rashin tausayi ne? Daga dawowata daga makaranta ko hutawa ban yi ba, haka za ki ce? To bara ki je, in dai kina son ci gaba da karatun ki dole sai kin yi abin da nake so." "Na ji, amma dai ba zan yi wa ƙatuwar banza girki ba. In kai ne sai in yi maka." "Well, ya rage naki, in kina son ci gaba da karatun ki ki je ki mata girki, idan kuma ba ki so shikenan, babu lallai babu dole ki zaman ki. Yana gama faɗar haka ya sa kai ya fice. Baƙin ciki ne tokarewar Yana wuyanta, da ƙyar ta samu ta zub da ƙwalla wadda suka cika mata idanu ta ɗan samu sauƙi. Ba yadda za ta yi, a haka dai ta je school bag ta cire takalmi da safanta ta kai su inda ya dace, ta sauko ƙasa ta wuce su Man suna zaune a falo, ta je kicin ba tare da ta kalli gefen su ba. Malika ta ce, "Matsiyaciya, ai da na ɗauka ba za ki fito ba ne." Man ya ce, "Dolen ta mana, tunda tana son ci gaba da karatunta." Malika ta tashi tare da faɗin, "Bara na gani wani ɗan iskan abincin take da niyyar dafa mini." Rayana na shiga kicin, babu abin da ta yi niyyar dafawa sai indomie, inda ta ɗora bozuwa ta zuba ruwa. Malika ta shigo ta kalle ta a yatsune ta ce, "Matsiyaciyar banza, me kike shirin dafa mini ne?" Banza ta yi da ita ta ce, "Idan fa har kika yi min abin da bana buƙata baki bani amsa ba kuma ko za na gaya miki, kar ki kuskura ki dafa min taliya ko indomie. Tuwon sakwara nake so zaki min da miyar agushi." Still dai Rayyanat bata tanka mata ba. Da ta gaji da surutun da Malika ta dame ta da shi ta ce, "Ke wai tukunna mana, ni yarinyar ki ce? To kar ki takura mini, indomie shi zan dafa, idan zaki ci ki ci." "Wai da to me kike son in dafa miki in ya wuce indomie?" "Sakwara da miyar agushi na ce miki." "To ba zan yi ba." A daidai lokacin da Aman ya shigo kenan yake magana, "Ban gane ba, me muhawaran me kuke?" "Sakwara da miyar agushi nake so ta yi mini, ita kuma ta ce wai ba za ta yi ba." Ya kalle ta ya ce, "Amma dai kin san tana da lesson ƙarfe 5:30 zuwa 6, yaushe za ta gama miki har ta zo ta yi miki ta zai ta yi lesson? Ba zai yiwu ba, ki bar ta ta dafa miki indomie." Kallonsa ta ce, "Ban gane ba, tausayinta kake ji ne ko kuma tausayina? Ko ɗaya, mai lesson ba na buƙatar ya ɓata lokacinsa a lokacin da na yi da shi. To ai sai a fara yi wa mami, kafin nan ta gama min girkin sai a mata nata." Za a yi. Suna nan a zaune mintuna 30 sai ga Rayyana ta fito da plate ɗin indomie ta kai kan tebur wadda ke kusa da su ta ajiye ta yi ficewarta. Malika ta bi ta da ido baki buɗe, inda ta kalli Man wadda ya gama waya ta ce, "Ka ga yarinyar nan da ke yar iska ce, indomie ta dafa min." Ya tashi tare da faɗin, "Ina zuwa." Yana zuwa ya same ta tana shirin shiga wanka domin za ta yi wa mami farko tukunna kafin ta yi nata. To ya dakatar da ita inda yake cewa, "Zo nan." Bata je ba, kallonsa kawai ta tsaya tana yin. Mai Malika ta ce ki dafa mata. "Sanin kanka ne ni ban iya abincin da ta ce tana so ba. Abinci biyu kaɗai na iya dafawa a rayuwata, daga taliya sai indomi. Ba na son rainin da kike dafawa a gidan inna ba. Ni ba na dafa komai a gidan inna in ba taliya ko indomi ba. In ka ga abinci to Baba Hurera ce." Kallon ta ya tamkar zai ce wani abu, sai kuma ya fasa ya fita. Rayyana ta taɓe baki ta bi shi da ido. Babu kalan abincin da bata iya ba a gidan inna, ba za ta yi ba ne kawai. Nan ta ja hannun mami da take faɗin, "Wai anti, me yasa anti amarya ta ce ba za ta ci abincin koko ba?" "Oho mata, ke dai mu je mu yi wanka mu ci abinci kafin mai lesson ya zo ko." Mami ta yi murmushi, domin kuwa murmushi Rayyana da ta yi da murmushi ne isa ita ma ta yi. Waɗanda tuni sun shige banɗaki, sai ruwa Rayyana ta haɗa ta yi wa mami wanka. Bayan ta gama yi wa mami ne ta fice ita ma ta yi nata. Muhammad yana zuwa sanar da Malika cewa Rayyana ba ta fa iya wani abinci ba. Iya guda biyun nan ne. Ta fara masifa, lallai sai dai ta zo koko ya koya mata yadda ake girki, don ba za ta ci gaba da cin indomi da taliya ba. Inda ƙyar ne ya samu ya lallaɓa ta ta ci indomin nan da ƙyar, inda ya samu ya lallaɓa ta bayan ta ci ne a cewar gobe Rayyana, cewar shi Rayyana za ta fara yi mata duk abin da take so. Wannan takaitacce kenan cikin littafin Ba Zan Bar Shi Ba. Bayan fitowarta daga wanka, shaf shaf ta shirya suka ci abinci. Sai da suka gama komai Har suka shige cikin lokacin lesson ɗin nan, ta yi saurin kwasar littattafanta ta tafi inda ta samu har mai lesson ɗin yana ma jiranta ya gama wa mami. A wannan karon bai man bai zo ya fake ba kamar koyaushe, don yana can da malikarsa a ɗaki. Ƙarfe 6 aka gama mata lesson, sai da ya fara yi wa mami ana yin magariba ake gama mata ita kuma. But ranar Alhamis da Friday da Saturday da kuma Sunday suna samun enough time ɗin da za a musu lesson, saboda Alhamis ƙarfe 2 ake tashi, Friday 12 ake tashi, Asabar da Lahadi kuma Islamiyya ce, ƙarfe 8 suke zuwa, ƙarfe 2 su dawo. Ranakun nan huɗu da ƙarfe 4 mai lesson ɗinsu yake zuwa ba tisan su ke zuwa, yana barin gidan sai magariba. Bayan awa 2 hakan yake gama komai. Bayan kwana 2 da faruwar annan abubuwa, Rayana ce ke dafa wa Malika abinci idan sun dawo daga school, amma ba wani abinci ba ne face Indomie da taliya da take sulalawa sama-sama ba tare da ta damu sun nuna ko ba su nuna ba. Gashi kullum Malika sai masifa take yi wa Man, ita fa ta gaji da cin Indomie da taliya, a kira Koko ya nuna wa Rayana kalolin abinci, ya koya mata wadda za ta riƙa dafawa. Man rarrashin ta yake tare da lallaɓa ta, saboda duk da baya son Rayyanat, baya jin zai bari Koko ya rinƙa koyar da ita abinci, da ma mace ce za ta koya mata. Rayyanat dai a haka ta kasance. A ranar da ta matsa masa dole ya kira Koko, suka samu Rayyanat, haka same ta inda ya dakatar da Rayyanat ga shirin da take, sannan ya ce da Malika, "Me kike so ta dafa miki?" Nan ta fara shafa cikinta a yangace, sannan ta ce, "Ina ga yau jollof rice muke da ra'ayi da ni da bebinka, amma dai ya ji busasshen kifi da manja, a kuma zuba ganyen alayyaho, sannan a yi ta da ɗan yaji sosai. Shikenan abin da kike buƙata?" Ta ce, "Eh, zan je na kwanta na huta, na gaji da tsayuwar nan." Ya ce, "Shikenan." Ta fice inda ya maida dubansa gun Rayana da ya ce, "Oya, ga Kuku zai nuna miki yadda zaki duka." Kallonsa ta yi, sannan ta kalli Kukun. Shi kuma Man ya nemi kujera ya zauna yana duba jarida. Kukun nan ya zo gaban Rayana ya haɗa komai da za a buƙata na jollof, duk abin da za a buƙata, aka ɗora abin dafawa, aka zuba manja. Cewarsa idan ya ɗauko zafi sai ta saka niƙaƙƙen tattasai da albasa da taruhun da aka niƙa sama-sama. Bayan 'yan ganyayyakin da za a abin nan wanda suke gefe, sai kuma abubuwan da duk ake buƙata wadda za a saka su duka. Hankalin Kuku na kan busasshen kifin da yake ɗan ƙara gyarawa, yayin da Rayana ke kallon manjan nan har yayi mugun zafi, ta ɗauko kofin ruwa kai tsaye ta kwara a cikin shi. Ai kuwa wani irin wuta ne ya tashi ba ya yau sama. Nan kuwa ta sa ihu, daga ita har Kukun babu mai kama wani, sai ƙoƙarin fita suke wanda tsere suke ƙoƙarin yi, inda kaɗan ya rage ta faɗi a kan jikin Kuku. Mane ya saurin tashi ya fisgo ta zuwa jikin shi, yayin da cikin mugun ɓacin rai ya kalli Rayana da ce, "You are very stupid, baki ganin inda zaki faɗa ne?" Rufe idonta ta yi gam haɗi da fashe masa da kuka, wacce da gayya ta zuba ruwan nan, amma ta yi mugun tsorata da ganin yadda wutan nan ta fito da a manjan nan, domin yanzu haka jikinta sai kirma yake. Man kuwa ganin yadda ta rufe idonta take kuka a tsorace ne, ya ɗauka ko manjan ya shiga mata ido ne, ya kai hannu zai buɗe ya hure mata ido, ta ƙi yadda, sai tsalle kawai take da kuka. Bayan babu abin da ya shige mata ido, pretending kawai take domin ta samu zillewa girkin nan. Da haka dai ta ƙirƙiro tari tana yi tana kuka, duk sai biya damu, ya rikice ya rasa yadda za a yi, yadda zai ya kalli Kukun cikin tsawa ce, "Kana nan ƙaton banza, ka tashi ka je ka kashe wancan abin, duk ya biya dami mutane." Da hanzari Kuku ya tashi ya je kashe gas kukan nan, inda Man ya zara yanar ɗakin ta wacce sai tari take, ga kuma idonta a rufe. Bathroom ya kai ta inda ya wanke mata fuska, ya ciro farin handkerchief ya share mata fuska, sannan ya fito da ita ya zaunar da ita gefen gado don ci gaba da tarin da take kaɗan kaɗan. Ya tsiyayo ruwa a kofi ya zauna ya buɗe idon, ya zauna kusa da ita ce, "Buɗe idon ki, ga ruwa ki sha." Kin buɗe idon ta yi, sai kai ta ki buɗewa, sai hannu da ta kai tana lalube, sai jin kofi kawai ta yi ta kai bakinta, ruwan ta sha kaɗan, ta kwanta ta ja ta kwanta ta takure waje guda. Ya ja blanket ya rufe mata jiki, ya sa kai ya fice. A lokacin ta buɗe idonta a hankali, ta yi saurin yaya blanket ɗin, ta tashi ta watsa ta kwasa da gudu ta yi banɗaki saboda fitsarin da ya matsa mata.
Muhammad na fita ɗakin Malika ya nufa, ya same ta a kwance kan gado sai chatting take tana dariya. Ya zauna kusa da ita, ta mirgino ta yi filo da cinyar shi tana ci gaba da chatting. Ya karɓe wayar sannan ya ce, "In ban da shirme irin naki, menene abin da zaki zauna kina ta wani chatting da dariya? To yarinyar nan ba abin da ta iya ban da shiririta. Idan zaki nemo yarinyar da za ta riƙa miki girki kawai ki nemo, in kuma kukun za a yi shi kenan, in ba haka bai kama gabansa. Yanzu ma da sam da ban san me zai faru ba, ba na son ganin sa a gidan nan." Da hanzari ta tashi zaune tare da faɗin, "Ban gane ba, ni gaskiya wannan abar nake so ta riƙa yi mini abinci, don haka ka daina zancen ɗauko wata kuma. Ko kuma yi matsalar shi, shi da ma zai koya mata kalolin girki. To na gaya miki ba za ta iya ba, banda shirme da yanzu nan duk ta ƙona mu ko kuma ta ƙona gidan baki ɗaya, ba abin da ta iya banda shirme." "Kamar yaya? Ban gane ba." "Ba za ki gane ba tunda ba a gaban ki haka aka tafka wannan shirmen ba." "To ai shikenan, ko ma yaya ne dai, in bata iya yau ba gobe za ta iya." Cikin wani irin tsawa da mugun ɓacin rai ya ja tsaki ya ce, "Ba na son gardama da shirme. To ba za ta ƙara ba. Ki nemo wata mai aiki yarinya, ba dole ne wannan za ta miki aiki ba, kuma ba za ta yi ba." Ya ƙarishe maganarsa cikin fushi da ɓacin rai. Ta sauka daga gadon ita ma cikin fushi ta ce, "To ita za ta ci gaba da girka min abinci, in ba haka ba kuwa to sai dai a zubar da cikin nan kowa ya huta." Kamar saukan guduma haka ya ji zancenta a kunnensa, ya tashi da hanzari ya ƙariso gurin ta, ya riƙo kafaɗunta, da mugun mamaki da damuwa ke kallon ta ya ce, "Malika, kin san abin da kike faɗa? A zubar da cikin nan kika ce?" Kuka ta fashe da shi ta ce, "Eh mana, ina son cikin nan, amma dole zan zubar da shi tunda ba za ka iya ɗaukar larura ta da abin da nake so ba." Rungumar ta yi tare da cewa, "Okay, is okay, is okay, za ta ci gaba da miki girki, sai dai iya abin da ta iya za ta girka. In baki yarda da haka ba, fine, ki yi abin da ya fiye miki." Yana faɗan haka ya kalle ta inda ta share hawayenta na munafurcin da ke kan fuskanta ta ce, "Ya zan yi maiman, tunda baibin kai na ya ɗora min laruran son cin abincinta? Amma ni dai a gaskiya yau ba zan ci indomi ba, sai dai in fita za mu yi mu je a siyo mini gasasshiyar kaza, sai na ɗaura da Hollandian milk." Ya ce, "Shi kenan, wannan mai sauƙi ne, mu je." Tashi ta yi kawai, "A shirye nake, mayafi kawai zan ɗauka." Ta ɗauko mayafinta suka fice. Ƙarfe 9 daidai Rayyanar na kwance tana tunani, anya za a mai da mami kuwa? Saboda yau suna dawowa school abinci kawai suka ci aka kai mami gida. Tana cikin hakan ne ta ji ƙaran buɗe ƙofa, ta yi saurin kallon ƙofar, a tunaninta mami ce, sai ta ga man ne a bakin ƙofa ya tsaya yake tambayar ta, "Ina mami?" Ta ce, "Mami ba tana gida ba." Agogon hannunsa ya duba kawai sai ya ga lokaci ya ja, ya juya ya fita. Ta yi saurin tashi ta katse shi da cewa, "Don Allah in ɗauko ta za ka je, zan bi ka." Wani kallon kirena mini wayo ya yi mata sannan ya ce, "Me za ki je ki a gidan?" Ta ce, "Zan je in gaishe da su mama, na jima ban je gidan ba wallahi." "To shikenan, ki same ni a waje, idan kuma kika jima ba za ki same ni ba." Yana fita ta yi saurin zuwa wurin wardrobe ɗinta ta buɗe ta nemo doguwar riga na atamfa, ta cire riga da wandon baccin da ke jikinta, ta sa hijabinta, ta feshe jikinta da turare, sannan ta ɗauki takalminta ta sa ta fita da sauri har tana haɗawa da gudu. Tana zuwa ta samu ya tada motar, shiga kawai ta yana tana shiga ya ja mota suka tafi. Suna isa gidan, ɓangaren su Muhammad suka fara zuwa. Ummarsa suna nan a zaune a falo, suka yi sallama. Kallon su suka yi ba tare da sun amsa ba, har ƙasa ta durƙusa ta gaishe da Umma, inda ta watsa mata wani muguwar harara ta tashi abinta za su yi ɓangaren su, ɓangaren da ita daga ita har man wadda shi ɗin ma ya gaishe da Umma bata ansa ba. Lokacin da suka yi ƙoƙarin fita ne Abba yake saukowa. Rayyanar na ganin shi ta yi saurin durƙusawa ta gaida shi, ya amsa da far'a yake faɗin, "Yau ku ne a gidan namu?" "Eh wallahi Abba." "To ya karatun?" Ta ce, "Alhamdulillah." Bayan nan man ya gaida Abba ya amsa ce, "To za mu tafi Abba, dama mami ne muka zo ɗauka." Abba ya ciro 5,000 daga aljihunsa ya ba wa Rayyana, ta ƙi karɓa sai dai godiya da ta yi. Da ƙyar ma ya samu ta karɓi kuɗin haɗi da ƙara masa godiya, suka juya suka fice tare suka je ɓangaren su Saliha. Mami na ganin su ta zo da gudu ta riƙo hannun kowanne, inda umman mami kuwa har abbanta duk suna nan a falo, inda suka gaishe suka gaisa da man, sannan ya fita a cewar yana jiran su a waje. Da yake mami a shirye take, bayan yayanta kawai ta bi, hakan ya sa Rayana ta tashi za ta bi su, Umma ta kira ta suka je ɗaki. Turaruka masu kyau da ƙamshi ta bata da kuma kayan kwalliya waɗanda dama a tsare suke a cikin leda. Dan ita aka yi shopping ɗin, ta yi niyyar bawa mami ta kai mata, sai gashi ta zo. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Ba Zan Bar Shi Ba, kashi na 13.
Take ta karɓi ledan tana yi wa Umma godiya. Umma ta ce, "Insha Allahu kwanakin nan ne ma zan zo gidan naku in kawo muku ziyara, don ban taɓa zuwa ba." "To ba damuwa mama, sai kin zo." Har za ta fita Umma ta ce, "Na manta, lokacin da muka je visiting akwai wani sako da Saliha ta bani, ta ce na baki, sannan ta ce in gaida ki." Ta ce, "Allah sarki mama, bata ce tana fushi da ni ba?" "Kawai dai ta shiga damuwa ne da ta ji kina son zuwa, Muhammad ya hana ki." "Hayya, inna ne ta gaya mata ko?" Sai faɗa take ganin har za a tashi daga visiting ɗin baki zo ba, dan ta ce mana har za ku shiga mota Muhammad ya same ku ya ce ku tafi, zai kawo ki daga baya ko? Haka dai ya ce mata mama. Mama ta ce, "To me yasa yake haka ne? Sai dai me yasa bai kai ki ba? Kai, Muhammad halin shi sai shi, Allah dai ya kyauta." Duka duka nan zan dakata, mu je zuwa littafi na gaba wanda shi ma a tare suke.